السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Asabar 20 da nawa? Da biyar ko? 25 ga watan Ramadan, wanda ya yi bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na 25 daga cikin majalis na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara. Akwai mai tambaya da yake tambaya dangane da abin da ya shafi kiran sallah, cewa as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na farko ake yi ko a kiran sallah na biyu? Wannan mas'alar mas'ala ce wadda take da daɗaɗɗiyar mas'ala mai saɓani a tsakanin malamai dangane da ita. Shin ana yin as-salatu khairun minan nawm a kiran sallar farko ne ko ana yi a kiran sallah na biyu? Da haka malamai sun yi saɓani tun da daɗewa har izuwa yanzu dangane da wannan mas'alar. Shi yasa za mu ga galibi kowane wuri da irin yanayin yadda suke yi. Wani wurin in ka je za ka ji ana kiran as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na farko. Wani wurin kuma in ka je za ka ji ana as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na biyu. Kamar yadda yake shine ake amfani da shi a haramin Makka da Madina, as-salatu khairun minan nawm ana yi a kiran sallah na biyu ne, ba a kiran sallah na farko ba. Da kan ka ji kiran sallah su a can an yi babu as-salatu khairun minan nawm, to wannan kiran sallah na farko ne. In ka ji as-salatu khairun minan nawm kuma, kiran sallah na biyu ne. To wannan shine. Mu kuma a nan zaka ji wani wurin ana yi a na farko, wani wurin ana yi a na biyu. To haka mas'alar take, mas'ala ce wadda take mai saɓani a wurin malamai. Duk da dai akwai hadisi ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad da kuma as-Sunan na al-Imamu An-Nasa'i, wanda aka rawaito daga Abu Mahzura radiyallahu anhu, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mai kiran sallah da as-salatu khairun minan nawm, kuma yana yin as-salatu khairun minan nawm fil adhanil awwal, a kiran sallah na farko, a kiran sallah na farko. Haka ya zo a cikin lafazin hadisin. Amma duk da haka waɗanda suka ce a kiran sallah na biyu ne ake yi, sun yi ma wannan hadisin fassara da ma'anoni daban-daban. Suka ce abin da ake nufi da al'adhanul awwal, ana nufin kiran sallah na biyun ake nufi. Shine ma'anar al'adhanul awwal, domin ana ce ma iqama al'adhan, kamar yadda manzon Allah ya ce baina kulli adhanaini sala, tsakanin duk kiran sallah guda biyu akwai sallan nafila. Me yake nufi da kiran sallah guda biyu? Kiran sallah da iqama. Suka ce to a nan kiran sallah da iqama ake nufi. In an ce al'adhanul awwal, ma'ana kiran sallah. Wanne ne al'adhanul thani?
Suka ce iqama ake nufi. Suka ce domin kiran sallan da aka ce ana yi na as-salatu khairun minan nawm, an ce idan za ka yi kira na sallar asuba. Suka ce wancan kiran na farko ba kira na sallar asuba ba ne. Kira na sallar asuba sai idan lokaci ya shiga, sai alfijir ya fito, sannan lokacin yake zama kiran sallar asuba. Wancan kuma na tayarwa ne, na faɗakar da mutane ne. Da haka na sallar shine na biyu. To kuma a cikin hadisin an yi ishara in za a kira sallar asuba. To kuma sallar asuba ana kiranta ne bayan fitowa alfijir, kenan a kiran sallah na biyu ne. Da haka da aka ce na farko a hadisin, ana nufin na farko lura da iƙama da kuma kiran sallah, sai zama shine na farko, na iƙama kuma ta zama ita ce kiran sallah na biyu. Shine ma'anar da suka ba hadisin. Waɗansu kuma suka ce ai kiran sallar farko da ake nufi ba ana nufin wancan na farko da na biyu ba a sallar asuba waɗanda ake yi guda biyu. Ana nufin kiran sallar farko saboda kiran sallar asuba a wuni shine kiran sallar farko, sai na azahar, sai na la'asar, sai na magariba, sai na isha'i. Da aka ce al'azanul awwal, ma'ana kiran sallan farko da ake fara yi masalla. Kuma sallar da ake fara kira masalla ita ce sallar asuba. Kuma kiran sallah na sallar ana yin shi ne a kira na biyu, shi na farko ba kira na sallar ba ne. Da aka suka fassara shi da wannan ma'anar. Amma wanda suka tafi akan cewa a na farko ake yi, suka tsaya akan zahirin lafazin hadisin cewa an ce yayi as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na farko. Da aka magana kiran sallah na farko, suka ce ana nufin biyun nan na asuba, da na ɗaya da na biyu. To na farkon shine ake yi mai as-salatu khairun minan nawm, wanda da yawa wasu daga cikin malamai suka ɗauki wancan ƙaulin, waɗansu kuma suka ɗauki wannan ƙaulin na cewa ana yi ne a kiran sallar farko. Da haka mas'ala ce wadda take akwai saɓani, akwai nassi a kai, amma nassin kowa da yadda ya fassara shi, da irin ma'anar da ya bashi, ya ɗauki wanda yake ganin shine daidai. A wannan zamanin waɗanda suka tafi akan wannan ɓangare na farko shine fatawar Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala akan cewa a kiran sallar asuba kiran farko ake yin as-salatu khairun minan naw. Amma Sheikh Abdul Aziz ibn Baz da Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi ma duk sun tafi akan a kiran sallah na biyu shine ake yin as-salatu khairun minan naw. Da haka mas'ala ce wadda take mai saɓani, ba wata mas'ala ta tayar da jijiyar wuya ba. Da haka wanda mutane suka natsu da shi, suka gamsu da shi, sai su tsaya a kan shi. Ko kuma abin da ka samu shine al'ummar da kake rayuwa a ciki suke tafiya a kai, to sai ka tsayu a kan shi gudun haifar da saɓani a cikin al'umma da abin da yake ba wani al'amari ne mai girma na wanda ya kai farilla ko rukuni a cikin addini ba. Na'am. Amin, amin. Haka. Shi ne abin da wasu daga cikin da yawa dama malamai suke kawowa. A ce, as-salatu khairun minan naum. Lokacin ana bacci kenan, an tashi. In an yi kiran sallar farko a mutane sun tashi, sai aka zo kiran sallah na biyu kuma sai a ce as-salatu khairun minan nawm bayan an riga an tashi. Sun riga sun tashi, wanda yake bacci ne za a ce mai as-salatu khairun minan nawm, sai ya tashi. Sallah ta fi bacci. Da haka yana daga cikin abin da suke kafa hujja da shi. Shi yasa Sheikh Albani yake cewa wanda ya fi dacewa a yi a kiran sallar farko a shar'an wa aqlan, a shar'ance da kuma a hankalce. Ya ce to a hankalce ga Wannan shine dalilin da ya bayar. A shar'ance kuma wancan hadisin da aka kafa hujja da shi. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam. Na'am. Eh. As-salatu. Na'am. Shi wannan ana magana akan kiran sallah ne. A kiran sallah mutum biyu ne suke yi. Akwai wanda yake yi kiran sallar farko, akwai wanda yake yin kiran sallah na biyu. Bilal yana yin kiran sallar farko, Abdullahi bin Ummi Maktum yana yin kiran sallah na biyu. Sai manzon Allah ya ce ku ci gaba da cin abinci. In kun ji kiran sallan farko kada ku tsaya. Kiran sallar Bilal kenan. Hatta yu'adhdhina ibn Ummi Maktum. Har sai Abdullahi ibn Ummi Maktum kun ji kiran sallan shi. Yace saboda shi makaho ne, baya yin kiran sallah hatta qila lahu asbahta asbahta, sai an ce mai alfijir ya fito, alfijir ya fito, to sannan sai ya tashi ya kira sallah. Mana daga ka ji kiran shi alfijir ya fito kenan, sai a tsayar. Ina wannan hadisin shi yana magana ne akan sahur, yin sahur da kuma yanke sahur a lokacin da ake cin abinci. Baya magana akan as-salatu khairun minan nawm ko kuma rashin as-salatu khairun minan nawm a cikin kiran sallah. Sai dai idan ya zo a riwayar hadisin Abdullahi ibn Ummi Maktum cewa yana kiran sallah da cewa a cikin kiran sallar shi akwai as-salatu khairun minan nawm, to sai wannan hadisin sai ya karfafe shi. A ƙarfafe shi ta yaya? Sai a ce to ai dama manzo Allah ya ce shi yake kiran sallah na biyu, kuma gashi an sami riwayar a hadisi a kiran sallar shi akwai as-salatu khairun minan naw, kenan a kiran sallah na biyu ake yi. Ala taqdir din haka ne, an sami riwaya ta hadisin Abdullahi ibn Ummi Maktum cewa yana yin kiran sallah da as-salatu khairun minan naw, amma ba a sami riwaya ingantacciya ba cewa yana yi da salatu khairun minan naum, sai ya zama hadisin yana nan akan babin shi, magana ne akan aje sahur da kuma rashin aje sahur. In an ji kiran sallar Bilal, to wannan za a ci gaba da cin abinci, kiran sallar farko ne. In an ji kiran Abdullahi ibn Ummi Maktum, to za a tsaya, domin shi sai an faɗa mai alfijir ya fito sannan yake tashi ya kira sallah. To shine bambanci tsakanin hadisan guda biyu. Na'am? Eh. Eh. Ya ce Bilal shine yake as-salatu. Bilal shine yake as-salatu khairun minan nawm. Qarina ce waccan da take ƙarfafa magana ta farko, cewa akan a kiran sallah na farko ake yi. Idan Bilal aka samu yana yin as-salatu khairun minan nawm, wani ɓangare zai ƙarfafa? Zai karfafi cewa ana yi ne a farko, saboda a wannan hadisin manzo Allah ya nuna shi yake yi a farko. Wallahu alam. Wannan yana tambaya cewa mutum idan ya zo masallaci ya shigo sahu, sahun gaba, ya halatta wai ka zo da wuri za ka iya zama a wajen da ka san akwai manya da ke zama a wajen? Bayan an ma magana sai ka ce wai ai babu mai waje a masallaci. Shi asali abin da ya shafi sahu a sallah, kowa yana da dama ya shiga ko'ina a cikin sahu a masallaci. Sai dai ƙa'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayar shine liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha. Manzon Allah ya ce waɗanda za su rinka zama a bayana a cikin sahu ya zama mutane ne masu ilimi, masu hankali, wayanda suka san abin da suke yi, su ne za su rinka zama a bayan liman a cikin sahu. To wannan shine abin da ake buƙata. Idan ya zama wuri ne wanda za a bar shi a buɗe kowa ya zo ya zauna, To zai zama an kore wannan umarnin kenan na liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha. Amma mutanen da suke masallacin su suka san suwa ya fi cancanta su zauna a wurin nan da ya kamata. Da haka kai da ka zo a matsayinka na baƙo, ba za ka zo ka ce kai ma dole sai ka shiga wannan wurin ka zauna ba. Wannan ababin liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha ke. Su sun san su wane ne ulul ahlami wan nuha, sun san su waye ya cancanta su zauna a wannan wurin a bayan liman. Akwai wanda zai tsaya a wurin ne saboda idan an yi kuskure ya gyara. Akwai wanda zai tsaya a wurin ne saboda idan an samu matsala a sallah a janyo shi ya zo ya yi ma mutane sallah, ya cika ma mutane sallah. Akwai wanda zai tsaya a wurin saboda wasu matsaloli na kayayyakin da ake amfani da su a masallaci. In sifika ta yi matsala, zai iya gyarawa, zai iya yin wani abu da wannan. Da ire-iren waɗannan abubuwan wanda aikace-aikace ne wanda ba kowa ne zai iya zuwa haka kawai yana tsaye a wurin irin wannan abin ya faru ya ce bari ya yi kaza ba. Da haka in ka zo wuri ka ga mutane da suna da inda suka ware ma'ulul ahlami wan nuha, to kai ma ka tsaya a daidai inda ya cancanta da kai. Shine abin da ake buƙata. Kada ka ce ai tunda ba mai wuri a masallaci, ba mai wuri a kaza, dole ni ma sai na shiga wuri na zauna. Da haka wannan akwai ƙarancin fahimta da kuma rashin mutunta tsari. Da duk inda ka je akwai tsarin da ake bi da kuma yadda ake gudanar da wurin. Don ka je kawai ka kalli wani tsari ake bi, in dai ba tsari ba ne wanda ya saba ma Allah, wanda saɓan Allah ne ko zunubi, ka bi wannan tsarin ka tafi akan yadda ake gudanarwa. Kada ka je ka fahimto wani nassi guda ɗaya ka zo ka tsaya a kan shi ka ce kai sai ka yi kaza, kai ai ka ji a hadisi an ce kaza, kai ma ba ya za a yi kaza. A ba haka ake yin aiki da shari'a ba. Sai ka nemi waɗanda suke da ruwa da tsaki abin, sai ka tattauna da su, sai ka fahimci dalilinsu da hujjarsu, su fahimci dalilinka da hujjarka, sai wanda yake da kuskure sai ya gyara. Wannan shine abin da ake nufi. Da haka duk inda ka zo ka yi ƙoƙari ka yi amfani da abin da ka samu mutane a kai. Abin da ya kamata a gyara, akwai hanyoyi na gyara da hikima ta gyara. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Da haka akwai hanyar da zaka bi ka shigo ma mutane da kuskure, ka san yadda zaka gyara musu kuskuren da suke kai. Amma ba tsari na cewa tun da dai ba a hana ba dole sai ka yi. Wannan yana cikin abin da ya saba ma ladabi na shari'a. Wallahu alam. Mun tsaya a darasin da ya gabata akan aya ta 110 ko? Za mu tashi akan aya ta 111. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa qalu, su Yahudawa da su masu nasara, ma'ana ahlul kitabi gaba ɗayansu da Yahudu da nasara, suna cewa lan yadkhulal janna, ba wanda zai shiga aljanna, illa man kana hudan aw nasara, sai wanda ba yahude ne shi ko kuma ba nasare. In ba ba yahude ba ne ba kuma ba nasare ba ne, lan yadkhul aljanna, ba wanda zai shiga aljanna. Mana aljanna ta waɗannan nau'o'in mutanen ne, ko dai ba yahude ko kuma ba nasare. Sai Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan kawai burace-buracensu ne, burinsu ne kawai Da fatan da suke yi cewa su ne kawai ‘yan aljanna. Sai Allah ya ce, ƙul, ka ce musu ya Rasulallah, su da suke faɗan wannan maganar, hatu burhanakum, ku kawo hujja. Ai ta da'awa ba da baki kawai ake yi ba, duk wanda ya da'awa abin da za a nema a wurin shi ya kawo hujja da dalili. Qul hatu burhanakum, ka ce musu to ku kawo dalili wanda yake nuna ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude, ku Yahudawa. Kuma Nasara, ku kawo dalili wanda yake tabbatar da cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ba Nasari. In kuntum sadiqin, inda gaske ne abin da kuka faɗa gaskiya ne. Idan in kun kawo dalili ya tabbatar da gaskiyar ku shikenan. Idan kuma ba ku iya kawo dalili ba, to wannan ya nuna ku ba gaskiya ba ne abin da kuka faɗa. Kawai ƙirƙira ne kuka yi, kuka danganta ma kanku cewa ku kaɗai ne ‘yan aljanna. Wannan ayar wani nau'i ne na daban daga cikin nau'o'i na aibuka na Bani Isra'il, wanda Allah subhanahu wata'ala yake ci gaba da kawo mana. Daga cikin miyagun laifukansu da aibukansu shine suna kawo cewa su ne kawai zaɓaɓɓu a wurin Allah. Daga cikin miyagun ayyukansu suna da gururi da ji da kai cewa su kawai su ne wasu, duk wanda ba su ba ba kowa ba ne. To wannan yana cikin miyagun laifukansu da aibukansu da Allah yake ba mu labari a kai kuma yake aibanta su da shi. Da haka wannan gururin har ya kai ga cewa suna jin cewa babu wani ɗan aljanna sai su, duk wanda ba su ba kuma ɗan wuta ne. To wannan shine tsabar gururi da ji da kai da ji da isa wanda Allah yake zargin su da shi a kai. A nan wannan ayar Allah ya haɗa su su biyun gaba ɗaya. Ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda yake hudan. A nan ba a ce yahudiyan ba, sai aka ce illa man kana hudan. Waɗansu malamai suka ce hudan jam'i ne na ha'id, wanda ma'anar ha'id shine at-ta'ibur raji'u ila al-haqqi, wanda ya tuba ya dawo zuwa gaskiya. Domin daga wannan ne aka samo sunan ba Yahude ko Yahudawa, suna cewa inna hudna ilaika, ya Allah mun dawo, mun tuba, mun koma zuwa gare ka, shine ake ce musu Yahud. To wayannan suka ce an ce hudan saboda jam'i ne na alha'id, shine arraji'u ila alhaqi watta'ib, mutumin da ya tuba ya dawo zuwa ga gaskiya. Sai aka sifanta su da wannan sifar tasu. Shi yasa ya zo a ƙira'ar Ubayyu bin Ka'ab da Abdullahi bin Mas'ud suna karanta ayar wa qalu kunu Yahudi wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana yahudiyan aw nasraniya. Suna karanta shi da wannan lafazin, sai zama kenan ma'anar abin duka, ma'anar ayar ma'ana ɗaya ce, da hudan da yahudiyan duka ana nufin ba Yahudi. Da haka suna cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahude sai kuma ba Nasari. Shin suna faɗan wannan ne gaba ɗayansu? Da Yahudawa, ba Yahude yana cewa da Yahudi da Nasara ne kawai za su shiga aljanna? Ba Nasare yana cewa da Nasara da Yahudi ne kawai za su shiga aljanna? Ko ba haka ba ne? A ayar ba haka take nufi ba. Ayar abin da take nufi shine Yahudawa suna cewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan. Nasara suna cewa lan yadkhulal jannata illa man kana nasraniyan. Shine abin da kowanne yake faɗa a tsakaninsu. Yahudawa su ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Nasara su ce ba mai shiga aljanna sai ba Nasari. Da haka ba Yahudawa ba su yadda ba Nasare zai shiga aljanna ba. Nasara ba su yadda ba Yahude zai shiga aljanna ba. Kowanne a wurin shi lan yadkhul aljannata illa man kana hudan a wurin Yahudawa. Sannan lan yadkhul aljannata illa man kana nasraniyan a wurin Nasara. Sai Allah ya hikaito maganar su gaba ɗaya, ya haɗa maganar a wuri ɗaya. Wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara.
Da haka kowanne maganar shi ta ƙunshi maganar shi kaɗai daban, ba wai dukansu sun yadda da cewa su biyun ne za su shiga aljanna ba. Domin za mu ji a gaba abin da suke faɗa cewa wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay. Ba wanda ya yadda da addinin wani. Da haka ba wanda ya yadda ɗan uwan shi zai shiga aljanna a ciki. Da haka kowa Allah yana hikaito mana da'awar da shi yake yi ne a karan kanshi. Yahudawa ga da'awar da suke yi, Nasara ma ga da'awar da suke yi akan cewa su kaɗai ne ‘yan aljanna. Sai Allah ya ce tilka amaniyuhum, waccan maganar da suke faɗa burace-buracensu ne kawai, burace-burace kawai suke yi. A nan an ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Buri nawa ne a cikin wannan maganar? Buri ɗaya kowa yake da shi. Amma sai Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan waccan burace-buracen su ne, aka kawo shi da burace-burace da yawa. Shi yasa waɗansu malamai suka ce duka ya shafi abubuwan da suka gabata a baya. Daga cikin burace-buracensu, wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Suna da burin su mai da ku kafirai ku ridda. Wannan burin su ne ko ba burin su ba ne? Burin su ne. Sannan yana daga cikin burin su lan yadkhulal jannata illa man kana hudan, ko lan yadkhulal jannata illa man kana nasara. Duka wannan cikin burace-buracen su ne. Da sauran wanda suka gabata a baya, wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'aduda. Wannan shi ma burinsu ne duk suke yi. Da haka duka Allah ya tattara gaba ɗaya ce tilka amaniyuhum, wayannan burace-buracensu ne kawai gaba ɗaya. Tarin burace-burace ne. Kana da burin abu, kawai saboda tsabar buri da ƙarfin gwiwa sai ka mai da burin ma ya zama waƙi'i, ya zama gaske. Shine abin da suka yi. Suna burin cewa su ne ‘yan aljanna. Ƙarshe sai burin ya kai su da cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ana samun irin wannan burin a jikin ɗan adam ko? Ya rinka fatan abu, kuma yana fatan abin har abin yayi ƙarfi ma ya rinka gani anya abin ba gaske ba ne kuwa, abin ba tabbatacce ba ne. Ko mutum yayi ƙarya ko da ya san ƙarya ne, daga baya shi da kanshi ya zo ya rinka shakka akan ƙaryar nan, anya ba gaskiya ba ne. Mana shi da kanshi ya yi ma kanshi ƙarya kenan ko? Ya hau kan ƙaryar da ya yi. Kamar ƙissar wanda ake bayarwa, ya zo ya yi ma mutane ƙarya ya ce ai gashi can gidan Alhaji wani ana walima. Sai ga mutane suna ta rugawa ana tafiya. Yana zaune yana jira, ga mutane dai kowa sai rugawa yake yana bin hanyar, kuma bai ga kowa ya dawo ba. Ya zauna dai shiru yana ta tunani, sai ya fara anya kuwa ba da gaske ba ne kuwa. Kawai sai ya ɗauki hanya ya ruga ya tafi. Kaga ƙarya ce ya yi, kuma ƙaryar ta shafe shi, shi karan kanshi ya yi ma kanshi ƙarya. Saboda tsabar buri da yake da shi da zato na kwaɗayi, sai ya mai da zaton ya zama ƙarya ta zama gaskiya. To irin abin da suka yi kenan. Suna burin a ce su ne ‘yan aljanna, domin a lokacin su suka bi Annabi Musa, su suka riƙe attaura. Wayannan suna burin a ce su ne ‘yan aljanna, saboda su ne suka bi Annabi Isa, su suka riƙe Injila, wayancan sun kafirce ma Injila da Annabi Musa. Da haka sai suke fatan su ne ‘yan aljanna, a ce su ne za su shiga aljanna. Daga nan sai wannan fatan ya zama waƙi'i, ya zama ma suna tabbatarwa ba wanda zai shiga aljanna sai mu, mu kaɗai ne za mu shiga aljanna. To shi ne Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan fa burace buracensu ne kawai, shi ne suka mai da shi ya zama gaske, ya zama waƙi'i a wurinsu. Da aka an faɗe shi a matsayin buri saboda ishara akan cewa ƙarya ne abin da suke yi, domin galibi burace-burace ƙarairayi ne. Da aka sifanta wannan abin da suke faɗa cewa buri ne kawai a zuciya, amma Bai da haƙiƙa, bai da gaskiya. Da haka ba su da wata hujja, ba su da wata dalili a kai, ba su kuma da wani ilimi na yaƙini akan wannan abin da suke faɗa. Kawai ganin dama suka yi, suka ga cewa ya kamata a ce sun faɗi wannan abin, suka faɗa ba tare da dalili ba. Da haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo musu abin da zai bayyana hujja, abin da za a nema daga wurinsu. Allah ya musu kira na adalci. Mu ji adalci irin na Allah subhanahu wata'ala. In suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, sai Allah ya wahayi ya ce ƙarya suke yi. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Ta ƙare. Shine a mai aljanna sun ce kuma ba za su shiga ba, mai shiga aljanna sai su. Kuma ya ce ƙarya suke yi, abin da suka faɗa ba haka ba ne. Ba an gama ba? An gama. Amma Allah bai yi haka ba saboda adalci na Allah. Sai Allah ya ce qul hatu burhanakum, ka ce musu ku kawo dalili, a kawo hujja. Duk wanda ya da'awa ba wai kai tsaye a ce ƙarya ne kaza ba ne, a'a, kawo dalili, tabbatar da wannan abin da ka faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Ko da kana da damar da za ka ƙaryata ka ce ƙarya ne, amma tun da babu dalilin, nemi dalilin a kawo a zo a tabbatar. Shine qul hatu burhanakum. Allah ya san suna da dalili ko ba su da dalili? Ya san ba su da dalili, ya san ƙarya ce, amma duk da haka ya ce a kawo dalili in akwai, saboda a yanke ma mai da'awa, duk wanda zai yi wata da'awa a yanke mai uzuri, Allah ya yanke mai hanzari, kada ya ji cewa an tauye mai haƙƙi. Da an ce ƙarya suke yi, da sun koma gefe sun fara da'awar ai muna da hujjoji, muna da dalilai, muna da kaza. Yanzu sai aka karɓi abin da suka faɗa ɗin, aka ce yanzu to a zo a baje hujja, a baje dalili akan wannan abin da kuke da'awar cewa za ku shiga aljanna, ku ne 'yan aljanna. Kowa ya kawo dalili. Yahudawa, ku kawo dalilin ku, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma Nasara, ku kawo dalilin ku, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, inda gaske kuke yi ku kawo. Da hakan aka jira ba dalili, to ya nuna su ma da kansu sun aminta cewa wannan abin da suke faɗa ba da gaske ba ne. Da haka duk wanda ya zo ya da'awa yanzu, ya zo ya ce mu ne ‘yan aljanna, ko mu ‘yan ƙungiyarmu mu ne ‘yan aljanna, ko mu ‘yan tafiyarmu mu ne ‘yan aljanna, ko mabiyawa ne su ne ‘yan aljanna, abin da za a nema shine hatu burhanakum, kawo dalili. Menene dalilin da za a kawo? Na ce mutum ya kawo dalili, wanda ya da'awa su mabiyansu su ne ‘yan aljanna, wane irin dalili za a nema? Na'am?
Daga Ƙur'ani ko?
Za a kawo, nemi nassi, a nemi aya ta Alƙur'ani. Wace aya ce Allah ya saukar ya ce ‘yan ƙungiya kaza su kaɗai ne ‘yan aljanna? Wace aya ce Allah ya saukar ya ce mabiyawa ne su ne ‘yan aljanna? Idan babu aya, a kawo hadisi. Wani hadisi ne manzon Allah ya faɗa ya ce wanda ya bi wane ya shiga aljanna, wanda kuma bai bi shi ba ba zai shiga aljanna ba? Idan babu aya babu hadisi, sai me kuma? Me ya rage? In ka ce kawo dalili, kawo hujja, sai ya ce mafarki ne aka yi aka ga Allah ya faɗa, ko mafarki ne aka yi aka ga annabi ya faɗa. Wannan mafarkin dalili ne? Burhan ne? Ai Allah cewa ya qul hatu burhanakum, burhan ake magana. Al-burhan kuma shine al-hujja, kawo hujja. Hujja a shari'a kuma ita ce littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ijma'i na malamai akan cewa duk wanda ya bi wane ko ya bi shehu wane ko ya bi wali wane, aljanna zai shiga. Sai ka kawo hujja akai. Idan babu, shikenan sai a ce tilka amaniyuhu, wannan burace buracensu ne kawai suka ɗauka suka sa ma zuciyarsu.
Saboda me? Saboda babu dalili, babu hujja. Da haka Allah ya kawo musu wannan tahaddi, wannan ƙalubale. To kun yi da'awa, yanzu abin da ya rage kuma a nemi dalili a wurinku, in dai da gaske kuke. Shi yasa ya ce in kuntum sadiqin, in dai har da gaske kuke yi. Wannan an ba da shi a matsayin labari ne, a ce musu ku kawo hujja in da gaske kuke yi, amma ma'anar shi ma'ana ce ta ƙaryatawa. Domin idan aka ce maka kawo kaza, abin da aka san ba za ka iya kawowa ba, me ake nufi? Ana nufin a ƙure ka, a ƙaryata ka, a nuna ƙarya kake yi. Kai ne ka je za ka siya abu, abin da mai siyar wannan ya san ba za ka iya siya ba, ya san ba ka da kuɗin da za ka siyi wannan abin. Ka ce, a ina so in sai kaza, sai ya ce to na siyar maka, kawo kuɗin. Yana nufin ciniki za aka yi nan, ya siya ka miƙa kuɗi? Yana nufin ba za ka iya siya ba. Da haka maganar mallakar wannan ƙarya kake yi, ba ka da halin da za ka iya mallaka. To haka aka yi musu, qul hatu burhanakum, in kun isa ku kawo hujja da za ta tabbatar da cewa ku ne ‘yan aljanna. Da haka kaman ƙaryata su Allah subhanahu wata'ala yake yi a cikin wannan ayar. Da haka nan sai aka tabbatar da abin da suke faɗa kawai buri ne na zuciya wanda babu wani hujja, babu wani dalili a kai. Da haka ayar tana mana ishara zuwa ga jiji da kai na al'umma da isa yana jefa su zuwa su rinka magana akan Allah ba tare da hujja ba. Daga lokacin da mutum ya fara jin cewa shi shi ne, su su ne, su ba irinsu, to daga lokacin zai iya faɗawa babin yi ma Allah ƙarya. Shi yasa duk wanda suke faɗawa wannan babin zaka samu daga nan suka fara. Sai an fara ɗora ka akan cewa ku ɗin ku kaɗai ne, babu masu addini irinku, babu masoya annabi irinku, babu masu zikirin Allah da istighfari irinku. Daga nan sai ka ji cewa ba 'yan aljanna kuma sai ku. Ku kaɗai ne 'yan aljanna. Da haka daga gururi yake jefa mutane zuwa irin wannan da'awar. Da haka mutum ya guji duk wani abu da zai jefa shi zuwa ga ji da kai da nuna isa, kowane mataki ya taka a rayuwa, sawa'un a mataki na ilimi ne, ko mataki na ibada, ko mataki na mulki, kowane irin mataki ne, ko mataki na dukiya, kada ka kuskura gururi da ji da kai ya faɗo maka a cikin zuciya. Yana daga cikin mawuyacin mugayen cututtuka wayanda suke lalata rayuwar mutum. Ka koma kana magana akan Allah ba tare da ilimi ba, har ka koma kana jin cewa kaman kai ne ma kai ne addinin. In an taɓa ka, an taɓa addini. In an girmama ka, an girmama addini. In an maka alheri, ana son addini. In ba a yi maka alheri ba, ba a son addini. Wannan duk gururi ne yake kai mutum zuwa ga wannan. Ya rinka jin cewa wane bai son addini. An ce me yasa wane bai son addini? In ya tashi ba da hujja, bai taɓa ba shi komai ba, kuma shi ne babban malami. Ba kai ne addinin ba aslan, ba kai ba ne addinin. Da haka ka daina ɗaukan mu'amalarka da mutane da kai kamar mu'amala ne da addini. Ka ɗauki kanka a matsayin mu'amala da mutane kamar mutum da mutum. Kai ma ɗan adam ne kamar kowa. In kana da wata miza a wani babi, idan mas'alar da ta shafi wannan mizar ta zo, ka yi mu'amala da abin da ya dace da wannan yanayin. Da haka gururi yana shigar ma mutum ta kowane babi, sai mutum yana bi yana duba kanshi, yana kuma ƙoƙarin kare kanshi daga irin waɗannan cututtukan da suke shiga zuciyar mutane. Da haka Allah ya ƙaryata su, ya kuma kora wannan da'awar da suke yi da cewa su kawo dalili, tunda tun daga wancan lokacin har zuwa yau babu dalili, babu wani wahayi da ya zo ya ce Yahudawa ne kawai 'yan aljanna, babu kuma wani wahayi da ya zo ya ce Nasara ne kawai 'yan aljanna. To ya tabbata tilka amaniyuhum, ya tabbata kawai burace-buracensu ne, ba su da wani dalili da za su iya kafawa a kai. Na'am.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce bala, wannan isbat ne kamar yadda waɗansu malamai suke faɗa cewa eh, ma'ana da suka ce ba wanda zai shiga aljanna, ba haka ba ne, akwai wanda za su shiga aljanna. Shine ma'anar bala ɗin. Ta zo ta kore, ta tabbatar da abin da suka kore, domin yana daga cikin aikin da harafin bala yake yi idan aka kawo shi a magana. Idan an yi wata magana a baya an kora wani abu, sai aka ce bala, ma'ana wancan abin da aka kore ba haka ba ne. Cewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, to bala ba haka ba ne, akwai wanda za su shiga aljanna. Ba Yahudawa da Nasara kawai su ne za su shiga aljanna ba. Shine Allah ya ce bala man aslama wajhahu lillah. Yanzu Allah zai faɗa mana suwaye 'yan aljanna, domin aljanna ba a ɗaukanta a ƙabila ko a al'umma ko a wani yare banda wani yare. Sifa ake bayarwa, duk wanda ya cancanci wannan sifar ya tabbata a kan shi, to ɗan aljanna ne. Shine abin da Allah ya yi a nan. Bayan sun yi waccan da'awar, to bari a faɗa muku su wane ne ‘yan aljanna. Kowa ya kalli kanshi. Yahudawa, ku zo ku auna kanku da wannan sifar. Nasara ma su zo su auna kansu da wannan sifar. Musulmi ma su auna kansu da wannan sifar. Duk wanda ya cika, to wannan shine ɗan aljanna. Babu maganar wata ƙabila ko wata al'umma ko wani gari banda wani gari. Da haka aka ce man aslama wajhahu lillah, duk wanda ya miƙa fuskar shi da Allah, ya miƙa wuya ga Allah, wa huwa muhsinun, sannan kuma ya zama muhsini, mai ihsani a wurin aiki, mai kyautata aiki, falahu ajruhu inda rabbih, to wannan sakamakon shi da ladan shi yana wurin ubangijin shi, shine Allah subhanahu wata'ala. Wala khawfun alaihim, kuma waɗanda suka cika wannan sifar babu tsoro a gabansa a nan abin da zai zo a gaba. Duk abin da suke fuskanta a gaba har zuwa tashin alƙiyama, an ba su garanti, ba su da wani abu na tsoro da zai same su. Wala hum yahzanun, sannan abin da suke ciki a yanzu da abin da suka baro a baya, ba abin da zai zo ya ɓata musu rai ya sa su a damuwa. Da haka a gaba da baya ba su da matsala in dai sun cika wannan sifar. Da haka kowa sai ya auna kanshi da wannan sifar kenan, sai ya gane shin yana cikin waɗanda za su shiga aljanna ko baya cikin waɗanda za su shiga aljanna. A aje sifar ƙabilanci, a aje sifar hudan au nasara, a aje sifar albilar Yahudawa ko kuma al'ummar Nasara ko wasu al'umma ta daban. A ɗauki sifa wadda Allah ya sa da ita ce ake gane ɗan aljanna. Shine ma'ana man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. A lafazin bala, waɗansu malamai suka faɗa kamar yadda muka faɗa a baya cewa ana tabbatar da abin da suka kore ne. Mana za a shiga aljanna ba sai Yahudawa da Nasara ba, shine ma'anar bala. Sai waɗansu malamai kuma suka ce a'a, bala ɗin abin da take korewa tana kora samun hujja da dalili akan abin da suka yi da'awa. Da aka ce qul hatu burhanakum, ku kawo dalili, ku kawo hujja, sai aka ce bala, bana bala ba ku da hujja. Wane ne yake da hujja? Shine man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih. To wannan shine yake da hujja wanda zai iya kawowa cewa shine zai shiga aljanna. Suka ce wannan shine aikin da bala take yi a nan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ma'ana ne bala ɗin ta ɗauka mai tsawo. Ma'anar bala ɗin, wancan abin da kuka faɗa ba haka ba ne, abin da zai zama daidai Shine in ghayyartum tariqatakum wa aslamtum wujuhakum lillah. In kun canza hanyar da kuke kai, kun miƙa wuya zuwa ga Allah, sannan kun kyautata aiki, falakumul janna, to nan ne kuke da aljanna. Ana waccan da'awar da kuka yi an kore ta, ba haka ba ne, an tabbatar da ita idan kun zo kun bi wannan sifar da aka faɗa a cikin wannan ayar. Kenan dai har ila yau ma'anar tana sake tabbatar mana cewa sun yi da'awar aljanna, Allah ya kora da'awar aljanna da suka yi makansu, ya kuma kawo sifar wanda ya cancanta a ce ɗan aljanna ne, ko kuma ya kawo sifar a bisa wata ma'anar cikin waɗannan ma'anonin, ya kawo sifar wanda in ya ce ɗan aljanna ne shi yana da dalili, yana da hujja, domin ga abubuwan da Allah ya ce in an yi za a samu aljanna, kuma ya tsayu akan waɗannan ayyukan yana aikatawa. To wannan shine ma'anar bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih. Anan malamai suka ce abin da ake nufi da aslama wajhahu, mutumin da ya miƙa kanshi ga Allah, ya miƙa fuskar shi ga Allah. Suka ce abin da ake nufi shine islamun nafsi li ta'atihi, mutumin da ya miƙa kanshi ga da'a ga Allah, duk abin da Allah ya ce a yi zai yi, wanda ya ce a bari zai bari, shine aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa kanshi ga Allah. Amma me yasa aka kira shi da suna aslama wajhahu, ya miƙa wuya, ya musulunta ga Allah? Al-Imamu Ibnu Jarir Tabari ya ce an kira musulmi ne ma asali da sunan musulmi li khudu'i jawarihi li ta'ati rabbih wa inqiyadihi lahu, saboda gaɓoɓin mutum sun miƙa wuya ga ɗa'a ga Allah, shi yasa sai ake kiran shi da suna al-muslimu, saboda ya miƙa wuya ga Allah. Da aka cewa al-muslimu ba assalamu ba ne, to an kira musulmi da suna musulmi saboda aminci da zaman lafiya, a'a, ba haka ba ne. Addinin musulunci babu wannan a cikin cewa in aka dake ka ta nan ka juya ta nan a sake dukanka. Addinin musulunci, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, wanda ya muku ku yi mai irin abin da ya muku. Daka ba addini ba ne na ragwanci da miƙa wuya. Daka a nan al-islam daga al-istislamu lillahi ne, miƙa wuya ga Allah, ya zama sai abin da Allah ya ce a yin. Allah ya ce a zauna lafiya kada a yaƙi, a zauna. In ya ce a fita a yaƙi, a fita a yaƙi. In ya ce a kashe, a kashe. In ya ce a bari, a bari. To wannan shine a ma'anar al-istislamu lillah. To man aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa fuskar shi ga Allah, ya zama sai abin da Allah ya ce zai yi, abin da Allah ya ce a bari ya bari. To wannan shine ma'anar sifa ta farko ta ɗan aljanna, miƙa wuya ga Allah. Sannan kuma waɗansu daga cikin malamai suka ce aslama wajahu lillahi ɗin nan abin da ake nufi shine akhlasa lillah, mutumin da yayi ikhlasi, ya zama duk aikin shi dan Allah yake yi, shine ma'anar aslama wajahu lillah. Yanzu aslama wajahu lillahi tana da ma'anoni guda biyu a wurin malaman tafsiri, ko dai ya zama miƙa wuya da ɗa'a ga Allah, ko kuma ya zama ikhlasi da tsarkake niyya, ya zama duk abin da za ka yi don Allah za ka yi, don neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce wannan shine ma'anar aslama wajahahu lillah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce wannan ma'anar ta aslama tana ɗaukan wa'annan ma'anonin ne guda biyu a dunkule, shine miƙa wuya da Allah da kuma kaɗaita Allah a zuciya wurin miƙa wuyan. Duk abin da za ka yi ya zama don Allah za ka yi. Kenan kowanne ɓangare a malaman tafsiri sun bata wani ɓangare na ma'ana ne. In an haɗa abubuwan guda biyu, su ne za su ɗauki ma'anar aslama wajahahu lillah, mutumin da ya miƙa wuya ga Allah, ɗa'ar shi gaba ɗaya ga Allah, sannan kuma dan Allah yake yi ba dan wani ba. To wannan sai a ce aslama wajahahu lillah, ya miƙa wuya ga Allah.
Da haka kowa sai ya kalli kanshi ya ga menene matakin da yake kai na miƙa wuya ga Allah. Yana tsayuwa akan duk abin da Allah ya ce da abin da Allah ya hana? Wane geji za ka iya ba kanka? Matakin 50% ko 60 ko 90 ko 10 ko 20 ne matakinka a wurin miƙa wuya ga Allah da kuma yin abu don Allah ɗin? Kowanne a ciki menene abin da za ka iya auna kanka da shi? Idan ka samu wannan, ka samu matakin farko kenan, man aslama wajahahu lillah. Saura mataki na biyu shine wa huwa muhsinun, mutum ya zama mai kyautatawa, daga al-ihsan. Al-ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Ya zama duk abin da za ka yi na ibada kana yi kamar a gaban Allah kake aikatawa, kamar kana gaban Allah ne kake yin ibada. In ka zo za ka yi sallah, za ka tsaya a gaban Allah, za ka yi sallah irin yadda mai alar yake cewa idza qumta ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya, ka kakkaɓe zuciyarka daga duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta. Wannan shine matakin al-ihsan. Duk abin da za ka yi kana ji Allah na kallon ka, a gaban Allah kake yi. To idan ka yi wannan, ka haɗa wa'annan, ka samu aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Sannan yana daga cikin ihsani, kamar yadda wasu malamai suka ce ihsani shine kyautata aiki. Sai suka fassara shi da faɗin Allah maɗaukacin sarki, alladhina amanu wa amilus salihat. Amanu ɗin shine aslama wajhahu lillah, wa amilus salihati shine wa huwa muhsinun. Aiki na ƙwarai, aiki na ƙwarai. Aiki ko baya zama na ƙwarai sai an yi shi kamar yadda manzon Allah ya koyar, kuma sai an yi shi don neman yarda Allah. To wannan shine zai zama aiki na ƙwarai. In babu waɗannan abubuwan guda biyu, akwai ɗaya babu ɗaya, aikin ba zai zama na ƙwarai ba. Idan ka yi shi yadda Allah ya ce a yi, amma baka yi dan Allah ba, sunan aikin riya, sunan shi shirka, zunubi, Allah zai kama ka da shi. Idan kuma ka yi dan Allah tsantsa, dan neman yarda Allah, amma baka yi yadda Allah ya ce a yi ba, nan ma wannan aikin sunan shi bida'a, shi ma kama ka Allah zai yi da shi. Wa ya sa ka yi irin wannan aikin? To sai ka yi aiki yadda Allah ya ce a yi, kuma sai ka yi dan Allah tsantsa, to sai aikin ya zama amalan salihan, aiki na ƙwarai. To wannan shine wa huwa muhsinun, ko wa huwa muhsinun, ya kyautata aiki. Mutum ya zama mai kyautata aiki bayan ya miƙa wuya, ya yi saranda ga Allah subhanahu wata'ala, sai yadda aka ce mai. An ce ya zauna, ya zauna. An ce ya tashi, ya tashi. In an ce ya ci abinci, ya ci. In an ce ya tsayar da cin abinci, ya tsayar. Duka wannan shine aslama wajhahu lillah, ya miƙa wuya ga Allah kawai, kuma yana yi dan Allah, ba dan al'ada ba, ba dan kowa yana azumi ba ni ma bari in yi dan ka a ce ban yi ba, ba dan kowa yana sallah ba ni ma bari in yi dan ka a ce ban yi ba. A'a, yana yi ne dan neman yarda Allah, dan Allah ya ce a yi, dan shi musulmi ne, ya riga ya yi saranda ga Allah, abinda Allah ya ce a yi shi yake nema ya aikata. Shine wa huwa muhsinun. Allah ya ce to duk wanda ya yi wannan, falahu ajruhu inda rabbih, yana da sakamakon shi a wurin ubangijin shi, kamar yadda ya gabata a ayar da ta wuce a baya, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. To nan shi ma falahu ajruhu inda rabbih, sakamakon shi yana can a wurin ubangijin shi. Allah ya aje mishi, yana jiran zuwan shi ya karɓi sakamakon shi. Wala khawfun alaihim, masu irin wannan sifar ba su da wani tsoro. Tsoro ana amfani da shi ne akan abin da kake fuskanta a gaba. Kana jin tsoron kada an jima kaza ya faru, kana jin tsoron kada ka koma gida kaza ya faru. To duka wannan yana cikin tsoro, abin da ake jin tsoron faruwar shi a gaba shine wala khawfun alaihim, Allah ya kore musu. Bana daga lokacin da ka tsayu akan wannan, Ba ka da wani abin tsoro. Kada ka ji tsoron zuwan mala'ikun mutuwa. Ana baka garanti na ɗauke maka wannan tsoron, kada ya dame ka. Kada ka ji tsoron zama a cikin kabari. Ana baka garanti na kauce, an baka amana daga wannan tsoron da yake fuskantar ka. Shine wala khawfun alaihim. Haka kuma kada ka ji tsoron tashi ranar alƙiyama. Abu ne wanda an baka garanti a kai. Duka yana cikin wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da tsoro a abin da suke fuskanta a gaba, wala hum yahzanun, kuma ba su da baƙin ciki. Alhuznu galibi ana amfani da shi ne akan abin da ake ciki yanzu. Mutum ya ce ina cikin damuwa, ina cikin baƙin ciki, ko kuma a'a, wani abu ne wanda ya wuce a baya, wanda in ka tuna kaza za ka ji damuwa, za ka ji baƙin ciki, ko kuma a'a, wasu ne ka bari, na mutu na bar 'ya'ya, zan shiga damuwa, ban san halin da zan bar su ba. Wala hum yahzanun, duka Allah ya kora wannan. Wanda ya sifanti da wannan sifar, Allah ya ce kada ya ji tsoron komai a gaba, sannan a halin da yake ciki da abin da ya baro a baya kuma kada ya damu da duk wani abu da zai fuskanta. Allah ya ɗauke musu wannan. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa damina Allahu lahum dhalika tahsil al-ujur wa amanahum mimma yakhafuna wa yahdharun. Yace Allah ya ba su garanti na abin da suka yi za su samu lada, shine falahum ajruhum inda rabbihim. Yanzu garanti ne Allah yake bayarwa, garanti na lada akwai shi. Sannan kuma wa amanahum mimma yakhafuna wa yahdharun, Allah kuma ya sake ba su wani garanti akan duk wani abu da suke jin tsoro da abin da yake damun su, shi ma an ba su garanti, ba abin da za su ji tsoro, ba abin da zai dame su. To wannan ayar ta ɗauki wannan ɓangarorin na garanti guda biyu da Allah subhanahu wata'ala ya ba ma irin waɗannan mutanen waɗanda suka sifanti da waɗannan sifofin ƙwaya biyu kacal. Waɗannan sifofi ne guda biyu kawai Allah ya ɗauki wannan garantin ya bayar akan duk wanda ya riƙe waɗannan sifofin. Kana da garanti ba na shekara 5 ko shekara 10 ba, garanti na har abada Allah ya bayar akan wannan sifofin guda biyu. Abinda kawai yake buƙata, aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun. Kawai ka miƙa ma Allah wuya, ka yadda kai bawa ne tsantsa, sai abinda Allah ya ce, ba ka da ja a hukuncin Allah, ba ka da wani ja a wata doka ta Allah da Allah ya kawo. In ya ce a yi kawai a yi, in ya ce a bari kawai a bari, sawa'un ka san me yasa aka ce ko baka sani ba. Wannan shine aslama wajhahu lillah, ka miƙa wuya ga Allah. Sannan a aiki ka tsaya ka kyautata aiki, ka yi aiki na ƙwarai, aikin da Allah ya ce a yi a irin sifar da Allah ya ce a yi, sannan kuma ka yi don neman yarda Allah. Kana ɗaukan wannan sifar, to ka samu wannan garantin da Allah yake bayarwa na har abada. Shikenan ka ci kyauta kenan na garanti. Amma aikin shine abin lura, me kai za ka iya yi ko ba za ka iya yi ba, shine abin lura. Allah bai taɓa ɗora ma al'umma wani abu wanda bai yiwuwa. Ko a cikin hukunce-hukuncen Allah akwai wani abu wanda ba za a iya ba? Duk abin da kaga Allah ya ɗora ma mutane za su iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora ma wani rai sai abin da zai iya. Daka ba wanda ba zai iya ya zama aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun ba. Domin ba ma Allah ba, akwai wanda yake zuwa yuslimu wajhahu li ghairillah wa huwa muhsinun. Kuma yana yi, kuma dole yayi. Zai je ce su sai yadda aka yi da su. Ko aiki mutum ya je ya shiga na jami'an tsaro, yana aiki na jami'an tsaro, in ba da niyyar ibada ya shiga ba, abin da yake yi ba aikin wani ba ne. Kuma aslama wajahahu lahu, sai yadda aka ce. In aka ba da doka, ba wanda ya isa ya canza wannan doka.
Shi ma ya san bai isa ya saba dokar ba sai an yi ta. Aka ce tsaya a nan, ya tsaya, bai isa ya tashi daga wannan wurin ba sai sanda aka zo aka ce ya tashi. Aka ce yau sallah za ka tafi ka je ka tsaya a wuri ka za ka sa kaki, babu maganar idi, babu maganar sallah a tattare da shi. Dole zai je ya yi wannan aikin, zai tsaya a haka. Ya riga ya miƙa wuya, ya miƙa wuya tsantsa. Kuma huwa muhsinun, zai tsaya ya yi aiki da inganci, ingantaccen aiki, babu wani ojora ko wani ha'inci a ciki. Amma shi me ya garantin shi da aka bashi in ya tsaya ya yi wannan aikin? Yana da garanti mana, yana da albashi, kuma yana da fansho, yana da fansho in ya yi ritaya. Shi ne garantin shi da aka bashi. Amma ya tsaya saboda wannan garantin, ya miƙa wuya kuma ya yi aiki. Amma kai, Allah mahaliccin sammai da ƙasai yana baka garanti ya baka aiki, kuma ba za ka tsaya ka yi ba. Sai ka fi aminta da alkawarin wani Allah akan alkawarin Allah. Da haka wannan ayar tana nuna mana faɗin rahamar Allah da kuma mizani na Allah da yake bayarwa ga bayi. Mizanin samun aljanna ba a ƙungiya yake ba, ba a wata jama'a yake ba, ba wata ƙabila ko mutanen wani gari yake ba. Mizani ne gashi nan zai iya shiga ko'ina a duniya, zai iya shiga cikin kowace ƙabila a duniya, zai iya shiga kowane gari a duniya. Man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, wannan shine ɗan aljanna. Da haka duk wanda ya da'awar aljanna sai ya auna aikin shi da wannan sifar. Idan sifar ta dace da wannan, sai a sa mai ran aljanna. Idan kuma aikin shi da mu'amalar shi bata dace da wannan ba, sai a ce tilka amaniyuhum, burace burace ne kawai yake da shi na cewa shi ɗan aljanna ne, alhalin kuma ba ɗan aljanna ba ne. Da haka a cikin wannan ayar akwai kwaɗaitarwa da Allah subhanahu wata'ala yake yi dangane da tsayuwa akan hanyar da za ta kai mutum zuwa ga aljanna, da kuma tsoratarwa akan hanya ta gururi da isa da jiji da kai, wadda mutum za ta kai shi ya rinka da'awar cewa shi ne ɗan aljanna, wanda ba shi ba ba ɗan aljanna ba ne. Da haka wannan ayar tana da ire-irenta na ayoyin Alƙur'ani wanda suka zo da irin wannan ma'anar, wadda suke ƙara ƙarfafa ma'anar abin da wannan ayar ta ƙunsa. Za mu ɗora a kansu da kuma ayar da take gaba, wadda wala Allah ita za mu tsaya a kanta a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala. Muna fata abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. To akwai update na maganar batir. An samu wasu bayan Allah har ila yau da suka sake ba da gudunmawa a kai. Mun samu Malam Ashiru wanda ya ba da gudunmawa a wancan karan, kusan shi ya buɗe asusun, ko ya buɗe asusun da naira 20,000. To yanzu ya sake ƙara naira 5,000. Allah ya saka mai da alkhairi. 5,000 ɗin da ya bayar ta ya ce a yi amfani da ita gudunmawar aiki da ake yi na rufin da kuma na baranda. Da haka wancan na farko shine na batir. Akwai Honorable Alhaji Ahmad Aminu ya ba da gudunmawar naira 10,000 shi ma akan abin da ya shafi batir. Akwai Malam Sha'aibu, makwabcin masallaci, shi ma ya ba da gudunmawar naira 5,000, amma a sa a cikin ayyukan masallaci. Sannan akwai mutum ɗaya wanda ya tura naira 500,000. Akwai mutum ɗaya mai 1,000, akwai kuma mutum biyu masu naira 5,000 5,000. Akwai mutum Biyu. To, sun gama aiki kenan ku. Akwai mutum biyu wanda sun tura naira miliyan 1 1. Akwai masu kawo kuma sadakar abinci na buɗe baki da na sahur na masu itikafi, wanda su ma wasu tun da aka fara Ramadan suke wannan aikin, waɗanda kuma suka zo bayan an shigo goman ƙarshe masu abincin sahur, dukkansu suna cikin waɗanda suke buƙatar mu sanya su a cikin addu'o'inmu na alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai Alhaji Abbas Musa, wanda ya kawo gudunmawa ta kyamara mai kyau ta zamani, wadda za a ci gaba da amfani da ita a masallaci wurin rikodin ɗin abubuwan da ake gudanarwa. Shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Da haka ‘yan uwa suna ta ƙoƙari iyakar ƙoƙarinsu da gudunmawar da suke bayarwa. Muna addu'a Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Waɗanda ma suke da niyya amma Allah bai hore musu abin da za su yi ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan niyyar da suke da ita ta zama sanadi na samun buɗinsu a rayuwa, domin su amfani al'umma, addini ya amfana da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu. Waɗanda kuma suke da shi amma niyyar bata zo ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawar musu da shaiɗan daga kusa da su, ya kusanto da su da rahamar Allah subhanahu wata'ala, ya ba su ikon yi. Don Allah ya faɗa mana, "Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha." Shaiɗan shine yake zuwa in an yi maganar sadaka ya rinƙa yi muku alƙawarin talauci, ya ce in ka bayar yanzu saura account ɗinka kaza zai rage, da ka cire kaza fa yanzu saura kaza. Shine ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, amma yana umartar ku da ayyukan alfasha. In wani abun banza ne za ka yi ta kashe kuɗi, sai ka gama ka zo kana nadama, kana takaici. A lokacin ba zai zo ya tuna maka cewa za ka yi talauci, za ka rasa ba, sai idan alkhairi ne. Haka Allah ya riga ya mana wannan tonan asirin dangane da aikin shaiɗan. Haka muna roƙon waɗanda shaiɗan ɗin yake kusa da su, Allah ya nesanta su da shi, ya kusanto da su zuwa ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آمين. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.